Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'adu, yan uwa masu albarka, wato muna cikin wani bayani wanda yake mai mahimmancin gaske, shine halin da wato garin Maraɗi da matasa na Nijar baki ɗaya suke ciki mai munin gaske, shine hali na shaye-shaye, hali na shaye-shayen ababe masu maye masu ɓadda hankali. Bisa ga wannan ganin girman abun shine wato Malam Abdulrazak ya ce yana da mahimmanci a yi tambihi akan wannan. Da haka nan wato kwanan nan RFI ta hidda wani rahoto dangance da wannan abu mai girma.
Sauransu. Yanzu haka matasan sun kai ga wata nau'in ƙwaya mai suna crack wacce ke iya sa su aikata muggan laifuka. To don ɗaukar ƙwararan mataki da rigakafin hana garin komawa tamkar wata Colombia ya sa hukumomin ƙasar kiran wani taro na musamman da ya haɗa da dukkan masu ruwa da tsaki don ɗaukar mataki. To masu saurare kundeji, a game da wannan batu muka gayyaci Maryam wata da shaye-shaye ya zame mata jiki da kuma Madam Hauwa Isa daga ma'aikatar da ke kula da ci gaban al'umma a birnin Maradi, kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka gudanar da bincike kan masu shaye-shaye. To amma kafin nan wakilinmu daga birnin Maradi Salisu Isa ya haɗa mana rahoto dangane da wannan batu.
Rayuwata.
Muna a Kadiro inda na ci karo da wasu 'yan matan cikin maye.
Ina shan wiwi, ina shan sholi, sai sigari.
Ba ni sha bakina wanda ka gana sha to tabbata sai dai in hari.
Menene hori?
Ya mina ne hori ba fulajin mai.
Me yasa kike shan fulaji?
To mina ne ke saba kaddara ba.
To wai in kun sha me kuke ji?
Miwa. Ke abin da na ga zai zama ciwo na ke nan dole kau za ni barin ya ko ba ni ma Allah. Hashi wa.
A fashi aka miki?
Eh, saboda shi.
Lamarin shaye-shayen ɗiya mata dai na baiwa su kansa 'yan sanda mamaki, kamar yadda kwamishinan 'yan sanda Umar Hassan Magaji ya bayyana yayin taron.
Amma raɗe lalata ta iya mata matasa ta hita maza. Sai ku ga yarinya a shekara 13, 14 ba wani ba sani ba. In ka kamo ta ma muna tsaro ma ta mutu cikin mota kake muka ta kwamshara. Ta ma ba sai irin waɗannan ƙwayoyi ta sha ba. To ku diba ku gani yarinya a shekara 13 tana zagi yan sanda har shugaba su kun san ko ta wuce duk inda kuke tsammani ko.
'Yan sanda a yanzu na ran gadi cikin makarantun boko inda shaye-shayen ke ɗaukar sabon salo ga ɗalibai. Sufeto Umaru ɗaya daga masu waye kan ɗalibai.
Ɗaukar ƙwaya ba ta da kyau. Shan shisha ba da kyau. Bai gyara su, bai gyara ƙasa, bai ƙara su. Don mun ke musu su bari daga yau. No, mun zo ne mu yi musu gargaɗi. Rigakafi ya yi magani.
Komi ɗaliban za su cewa akan wannan matsala ta shaye-shaye ga ra'ayin wasu.
Ban sha shisha kuma gani ne nike abu ne da bai da kirki ya bata ma abubuwa ka zo ka mutu abin da bai kai ba.
Mu ɗaliban makaranta muna ɗaukar kote inda bai gyara mu, don haka mu daina ɗaukar kote inda bai gyara mu, mu ɗauki wanda ke gyara mu.
Magabata ta bakin Muhammad Lauli Isa na ganin cewa ɗaukar mataki akan wannan matsala ya zama wajibi.
Wallahi tallahi idan ba mu yi nazarin wani abun ba matsayin mu na magabatan al'umma to duk mu duka sai kowa ya koka. Uwayen yara su ji, duk wani wanda yake da haƙƙi ya ji.
A yi kiran al'umma da ta kama don kada ɓata gari su yi amfani da matasan masu shaye-shaye wajen aikata manyan laifuka irin na ta'addanci.
RFI.
Yanzu sai zantawa ta da Maryam mai shaye-shaye wacce harkar ya zame mata jiki.
Abin da ya sa nake shaye-shaye matsalar mahaihuwa na ba ni jin daɗin su. Yanzu ma'aihiyata ina jin daɗin ta, ma'aihina ne ban san daɗin shi ba tun da na tasa a ƙurciyata.
Kamar da me da me kike sha?
Ina shan wiwi, ina shan sholi, sai sigari, su kaɗai nake sha.
Ya bata makaranta wato lakwal?
An sa lakwal sai i na bari, ban aikin komi wallahi.
Yanzu ke me kike so a miki na sana'a wanda zaki dogaro da kanki?
Ko ni da kaina ko a ɗauke ni a maida ni daga nan garin, a ɗauke ni a maida ni wata ƙasa, na amince na yarda in dai tarbiyya ce za a mani. Allah bani mijin aure ka Allah ɗauke ni cikin mawacin halin ga da nake ciki. Duk wanda sana'ar da Allah hore mun bawa ina so in zan yi.
Akwai 'yan mata irin ki da dama da ke shaye-shayen nan?
Ni ban da abikiya, ni kaɗai nake mara sunana ko ina aka tai duk inda na sa kai na yawon duniya duka na kai shekara 10 ina shaye-shaye saboda ɓacin ran ma'aihina ne da Al'amarin rayuwata gani ɗaya mace kuma ina cikin gwamnatin hali, ina fatan Allah ya yi mana wahala, shine bakin addu'ata.
Ina kike samun kuɗin da kike wannan shaye-shayen?
Sai na kwanta ni ɗa namiji ya neme ni, sannan ya bani abin da ya bani, ni kuma sannan abincin da zan ci, wata sutura na gawar ta burge ni nake yi.
Kahin shi malamai na sunna na ƙungiyoyin sunna, tun lokacin da aka ce matasa sun yi wani ɗaurin aure na jika 2 a wata makaranta, muka yi bincike kuma muka tara shugabanni nan ɗakin taro na komisariya, muka karanta, muka yi bayani duka merori, muka ce su yi bincike, kuma sun yi binciken, kuma abin da suka gano, wannan abin da aka yi na ɗaurin aure wani ɗan ƙaramin abu ne kaɗan daga cikin lalacewar da matasa suka yi. Kana babban abu kamar wannan gari na Maraɗi da ake gani gari ne mai addini, gari ne mai tarbiyya. Idan garin Maraɗi ya lalace haka da shaye-shaye, to ina ta ga sauran garuruwa. Na'am, Malam Abdulkadir.
Allah gafarta mana.
Almajiri dai.
Menene ke jefa matasa cikin shiga cikin shaye-shaye?
To babban abu mai jefa matasa cikin shaye-shaye shine sakin tarbiyya ta musulunci. Domin na ji daɗi Malama Hawa ita kanta mai kulawa da tsarin jama'a ta ambata haka kin. Domin cikin addinin musulunci ne kaɗai ke da tarbiyya ta addini, kaɗai ke da tarbiyya imaniya, ke da tarbiyya ruhiyya, ke da tarbiyya ilmiya, ke da tarbiyya akhlaqiyya. Ma'ana cikin addinin musulunci ne kaɗai ke da wato tsare rayukan musulmi. Duk abin da zai taɓa rayukan musulmi haramun ne, an hana. Cikin addinin musulunci ne ke da kiyaye haƙoƙi biyar, daga cikinsu akwai wato kiyaye addinin musulunci shine na biyu, akwai kiyaye wato abin nan jinainan mutane ka azar da jinainansu, akwai kiyaye hankulan musulmi kada su yi amfani su sha duk wani abu da zai gusar da hankali. Abu na biyar akwai kiyaye mutuncin musulmi. Da haka nan shaye-shaye malamai suka ce su mukhaddarat masu juya hankali su ne malamai ke da lakabi da ummul khaba'is, su ne uwayen kowane mugun abu. Da mutum ya sha wani abin maye hankalin shi ya gushe, to komi yana iya aikatawa. Da haka nan mutuncin shi zai zube. Kenan batun tsare mutuncin musulmai sai zamanto babu. Amma sauran tarbiyoyi waɗanda ba na musulmai ba, babu duk waɗannan kiyaye mutunci, kiyaye hankali, kiyaye duk wasu abubuwa da aka sani na wato da ɗan adam zai zama cikin darajar shi da mutuncin shi babu. Da haka sakin tarbiyyar musulunci da ɗebo tarbiyyar kafirai da kafirawa masu kafirci, waɗanda su ga tarbiyyar su wato shaye-shaye ba bakin komi ba ne, ba laihi ba ne ba, wato sakin tarbiyyar mata Islam da kan komawa ga wasu tarbiyya wadda ba ta musulunci ba shine ummul khaba'is, ma'ana shine dalilin da kaga shaye-shaye yana shigowa cikin al'ummar musulmi. Kenan sakin tarbiyyar musulunci ga koma ga wata tarbiyya wadda ba ta musulmai ba shine dalili kawai. Da a tsaya ga tarbiyyar musulunci, da sai mutum ya shekara 40 da haihuwa bai ma taɓa ganin kayan shaye-shaye ba. Na'am.
Shi wannan shaye-shaye idan aka zura ido aka bar matasa suna shaye-shaye, me ke iya haifar magarin Maraɗi?
Idan aka bar matasa su ne manyan gobe, Malam Abdulrazak. Kar ka manta, matasan nan su ne manyan gobe, su ne malamanmu zuwa gaba, su ne shugabanninmu zuwa gaba, su ne ma'aikatanmu zuwa gaba, su ne 'yan kasuwanmu zuwa gaba, su ne duk wani abu da ka sani tsari na gaba. Matasan nan su ne manyan gobe. Ya kake gani idan shugaba ya zama dan ƙwaya, mai shaye-shaye, mai shan kokain da sauransu? Ya kake gani idan mai wa'azi ya zama dan ƙwaya? Kake gani idan duk wani nau'in shugaban da ake nema suka zama 'yan shaye-shaye? Da haka nan babban bala'i ne wanda yake mai girma. Idan aka bari matasa suka ci gaba da wannan shaye-shaye, to komi ya ruguje, gaba za ta koma ta 'yan shaye-shaye. Shi kuma mai shaye-shaye ba a ƙulla komi da shi na alkhairi, ba a gina gari da shi, ba a gina gidansu da shi, ba a gina ƙasa da shi, babu duk wani ci gaba da za a samu da 'yan shaye-shaye. Ƙasanmu na fama da talauci, ƙasanmu na fama da jahilci. Yanzu kwanan nan aka hiddo rahoto cewa kusan kishi 1 daga cikin 3 na 'yan ƙasanmu suna fama da yunwa bana saboda damana ba ta yi kyawu ba. To idan matasa suka kwa zama 'yan shaye-shaye, waɗanda su ne kamata zan masu ƙarhi, masu ƙoƙari, Wajen hidda mutane daga duk matsalolin da ake ciki. Kaga mai shaye-shaye ba za ka sa shi karatu yayi ba, mai shaye-shaye ba za ka sa shi kasuwanci yayi ba, mai shaye-shaye ba za ka sa shi noma yayi ba, duk wani aiki na alheri mai shaye-shaye ba zai yi ba. Sannan babban bala'i, mai shaye-shaye da yayi sha, wato hankalin shi ya rihe, to kuma komi yana iya aikatawa, Malam Abdulrazak. Da haka nan idan ba ɗauki mataki ba, to gaba za ta ruguje, kamar yadda muke ganin wasu ƙasashe ta kai ana satan mutane, ana yankawa, ana kishin mutane, ana unhwani da bama-bamai da sauran ire-irensu. To matuƙar ba a su ma yadda ka yi bincike za ka samu sai sun yi shaye-shaye ne suke wannan. Matuƙar ba a yi maganin abu mutum yana ɗan ƙarami, za a koma lokacin da za a neman maganin shi, sa'an nan abun ya yi muni ƙwarai. Allah ka tsare mu. Na'am.
Akwai mutane masu gidaje.
Na'am.
Sai suke matasa ke taruwa ƙofar gidansu, suna kallo, suna zara ido, ana Don ana shan taba har a kai ga shisha, wataran har a wuce.
Ana wannan shaye-shaye.
Wani kira ko jan hankali za
Irin waɗannan uwaye masu ganin kamar sun waye, wai incin su ne, ƙofar gidansu ne, ai a bar ɗiyansu su yi yanda suka ga dama. Wato Bahaushe ya ce duk, wato malamai suka ce, wato duk wanda fa'ala ma sha'a, to duk wanda ya aikata abin da ya ga dama, to sai kawai ya yi haƙuri da mummunan abin da zai biyo sakamakon mummunan abin da ya na son zuciya. Da haka nan mun gani nan Maraɗi irin wannan gidaje da ake barin 'ya'ya su riƙa shaye-shaye ciki sai abin da suka ga dama. A ƙarshe gidan zai koma gidan kayan shaye-shaye, gidan sai da shaye-shaye. A ƙarshe za ka samu ma har 'yan fashi da makami sun koma zama gidan. Da haka wanda ke ganin shi ya bar wai ɗiya ne da ɗiyan makwabta, wai ya zaɓi lalacewa matasa da 'ya'ya ne da 'ya'yan al'umma, to a ƙarshe gida ne zai rushe, zai yi abin kunyar da bai taɓa gani ba. Ƙarshe sai an zo kamun 'yan ƙwaya gida ne, ko kamun ƙwaya gida ne, ko kamun ma masu fashi da makami gida ne, matuƙar bai yarda. Wannan a duniyance fa kenan. Sannan ya jira sakamako ranar alkiyama na bala'in abin da ya ɗaukan ma kai ne na rusa al'umma, 'ya'yan musulmi manyan gobe, da shi ne wato sila da ya ɗaura gindi 'ya'yan musulmi suka lalace. Da haka wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Wato abin da nake kira a nan, duk gidan da aka ga irin wannan, to mutanen unguwar su kyamace wannan mai gidan, a nuna mai ƙi ga hili. Kuma al'umma gaba ɗaya sai mun tashi mun yaƙi shaye-shaye. Babban abu shine ƙyamar abun da nuna muni ne. Duk wanda ke shaye-shaye da wanda ɗaure ma shaye-shaye gindi, sai an nuna munin abun cewa kuma duk mutane suna ƙyamar shi. Ta haka idan ya gane ba mai goyon baya ne, shi ma dole ya janye. A tarbe mu sati na gaba da yarda Allah, za mu ci gaba da wannan ya zama silsila a ganin girman abun. Allah ka yi mana jagora, Allah ka ba mu lada da ke ciki, kuma Allah ka jefa wannan ƙananan guntayen kalmomi a cikin zukatan al'umma, Allah ka sa su amfani mu. Assalamu alaikum warahmatullah.